To DG, mece ce matsayar ƙwararru na likitoci kan auren mace ko namijin da yake da cutar hanta ta hepatitis B?
Kamar yadda muka sani, cututtuka akwai hepatitis B da C, wato su ne wanda yawanci ake ɗaukan su ta wajen jima'i ko ɗaukan jini wanda yake ɗauke da wannan cutar ko yawu ko wani abubuwa da yake iya yaɗa wannan cuta. To kamar yadda aka sani kuma yanzu alhamdulillah akwai allurar rigakafi take hana mutum ɗaukar wannan cuta, wacce aka yi ta har tsawon wata 3. So idan an samu abin da muke da discordant couples, wato ɗaya yana da ita ɗaya baya da shi, to akwai tsarurruka da za a bi wajen daki uku. Ya danganta da abu na farko, shi mai ɗauke da cutar za a mai gwaje-gwaje, akwai combo DNA test da liver function da sauran abubuwa da za a yi a tabbatar da me matsayin cuta a jikinta. Akwai wanda cutar tana kwance a jikinsa, yana ɗauke da cutar amma kuma ba ta kai yawan za ta iya mai illa ba, shi ne muke viral load. To idan an gwada, idan wannan viral load din ya hau, to dole sai an fara ba mutum magani. Akwai maganin da ake barwa, shi kuma maganin za a rinka bayar da shi, in ana ba da shi har sai viral load ya yi ƙasa, wato za a yi yin viral load ya shekara 2 bai sauka ba. Ya danganta da yanayin ƙwayar cutar jikin mutum da kuma yadda yake ɗauke da ita. So saboda haka idan aka gwada aka ga wannan, to shi kuma wanda zai auren shi ma idan bai mai allurar kafa ba, to za a mai allurar rigakafi ta wata 3. Sannan kuma idan mace ce mai ɗauke da wannan cutar, ko da bayan an gama duk wannan tsarin likita ya tabbatar cewa ya kamata yanzu sun kai lokacin za su yi aure, dole in ta samu ciki shi ma sai an, ko da ba ta shan magani, akwai maganin tenofovir da ake bayarwa, shi ma sai an ba ta sha yawanci a wata na 7 zuwa har haihuwa, da sai an wata 4 yana ba ta na sha. Sannan kuma yaron da aka haifa za a mai dama yanzu asibitocin ma akwai wannan BCG wanda ake, sorry, hepatitis B vaccine da ake a haihuwa, ana haihuwar yaro ita za a fara mai. So ita ma wannan tana taimakawa wajen daƙile wannan cutar. Kamar yadda aka sani, kashi 80 cikin 100 wanda ake yaɗa wannan cuta tsakanin uwa ne zuwa ɗansa, wato mai juna biyu ce take ɗora ɗanta. Shi yasa nan jihar Kano muke abin da muke triple elimination. Kamar yadda aka sani kuma ranar 27 ga kowanne wata na Julai na shekara shine ranar da ake tuna da wannan cuta ta duniya. Kuma kamar yadda muka a jihar Kano yau mun yi wannan taron gangami na wayar da kan jama'a ta yadda za a daƙile wannan cutuka guda uku tare, wato musamman kamata masu juna biyu.
To DG, idan za a yi aure, wato tsakanin mai cutar hepatitis B da kuma wanda ba shi da shi, daga wani lokaci ne ya kamata a fara shiri yadda wanda bai da ita wannan cuta zai fara rigakafi, ta yadda idan an ɗaura auren zai kasance yana da kariya?
Kamar yadda muka sani yanzu a jihar Kano akwai doka ma ta gwaji kafin aure, wato kuma hepatitis tana cikin cutukan da ake gwadawa kafin aure. So ya kamata dama yanzu yara da samari da kowa na gari, ba wai sai ya yi shirin aure ba, tun kafin ma kai shirin aure ka gwada kanka. Get tested shine muke dama, shine kaman slogan na bana, wato kowa ya je ya gwada kansa ya san ma me yake ci. Idan ka gwada kanka ka gabatar da wannan cuta, to sai ka je ka allura rigakafi, saboda nan zai taimaka idan za ka auri mai ɗauke da wannan cutar, shi kawai za a je a gwaje-gwaje a bashi maganin yana buƙata, da kuma tsarurruka da likitoci za su faɗa a asibiti idan an ji za a gwada. So dama ya kamata kamar yadda muke faɗa, tun kafin a je tambaya wanda suka idan ka gane kana son ta tana son ka, tun ma kafin a je fara bincike, to ku zo gwada kanku san ma abin da kuke ciki. So da idan ka sani tun kafin shaku an riga an san me yake ciki. Sannan kuma ba wai ana gobe za a ɗaura aure ba a je a ce za a wannan gwaji, duk wannan ba shine tsarin ba. Kamar yadda kuka sani ma yanzu a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano za ta yi auren mutane 1,500. Da wannan hukuma ta mai take wannan gwaji, kuma muna nan muna cikin kuma muna ba da shawarorin da ya kamata.
To saboda lokaci, yaya tasirin rigakafin hepatitis B yake wajen kare miji ko mata da ba shi da cutar idan ya auri wanda yake da ɗauke da ita cutar?
Kamar yadda muka sani, kamar yadda muke faɗa, rigakafi ya magani, kuma ita wannan cutar ana iya kare ta ta wajen allurar rigakafi. Kuma kamar yadda ka sani, mu yawancin ma'aikatan lafiya ma amana. Sannan kuma yanzu yara, duk wani yara, tana ɗaya daga cikin allurorin rigakafi da ake yi don kare yara daga yaɗa wannan cutar. So in dai jama'a da yawa za su yi wa kansu allurar rigakafi, wannan cuta za a samu damar daƙile ta, wanda ma ba za ka samu masu ɗauke da wannan cuta ba insha Allah.
Shin mace mai ɗauke da cutar hepatitis B za ta iya haihuwa?
Kuma waɗanne matakai ake ɗauka domin kare jaririn daga kamuwa da wannan cuta?
Kamar yadda na bayani, duk mace mai shi sa yanzu wannan gwaji yana cikin gwajin da muke a jihar Kano ta wato na HIV, hepatitis da syphilis. So mace ana gano tana da hepatitis, dama ba kuma ba wai sai an yi wannan gwajin ba na viral load. Za a fara bata magani a wata na 7. Za ta shan magani, kuma ana so lalle ta yi wa asibiti da kuma sanar da ma'aikatan lafiya cewar tana ɗauke da wannan cuta, saboda ta kare su daga ɗaukar wannan cuta da kuma kare ɗin da ta haifa. Sannan ana haihuwar wannan yaro a mai allura ta farko. Dama yanzu asibitocinmu da muke akwai ma'aikatan lafiya da suke zama wanda aikin su kawai sai allurar rigakafin nan. So wannan ya taimaka wajen daƙile wannan cutar daga ɗaukan daga uwa zuwa ɗanta.
To nan kuma suna cewa waɗanne manyan kurakurai ne ko jita-jita da jama'a ke yaɗawa game da hepatitis B da ya kamata ku likitoci ku wayar da kan mutane a kai?
Kamar yadda muka sani, wannan cuta ce wacce idan mutum ya same ta ba a warkewa, ba wani ba ta da magani, maganin ta shine rigakafi. Sannan kuma ita mutum ba kowa ba ne wani hantar take lalacewa. Akwai kasan mutane wanda suke da idan sun samu wannan cuta zai je ya bata musu hanta, ko su samu daskarewar hantar, ko kuma su samu daji na kansa, wato liver cancer, wanda yawanci za ga mutum ya rasu, wato mutum zai shiga wani hali har a rasa rai. So shi sa ake faɗakar da kan jama'a cewar a yi rigakafi. Kuma hanyoyin da ake ɗaukan ta shine kamar yadda faɗa, jini da haihuwa da har da yawu ma. Sannan ita wannan cuta tana da saurin ɗaukuwa, ba kamar sauran cuta ba ne da idan jinin mutum ya ɗan zube a wani waje ba za a ɗauka ba, za a ɗauka. Sannan kuma ta hanyar ba da jini shi ma. Shi yasa duk za ga ana screening, kuma muke wannan gwaje-gwaje kafin aure, sannan muke kuma gwaje-gwaje ga mata masu aure. Duk wannan ana yi ne don daƙile wannan cuta, sannan kuma da allurar kafa da ake wa yara.
To menene taken bikin bana, duk da dai lokacin ya cika?
Shine a tabbatar da yadda za a daƙile wannan cutar kafin shekara ta 2030, wanda wannan hanyoyi da na bayani su muke bi da su. Insha Allah za a yi wannan rana, za a yi wannan gangami 28 ga watan wannan wata, kuma za mu ci gaba da bayanai da kuma faɗakar da jama'a kan yadda su kare kansu daga ɗauke da wannan cuta.
To kawo yanzu akwai adadi na 'yan Najeriya da ke ɗauke da ƙwayar cutar?
Kaman adadi shine kashi 8% na 'yan Najeriya suna ɗauke da wannan cuta. Wato in ka duba cewar muna da mutum miliyan 200, wato kaga za ka ce kamar mutum wajen miliyan 16 suna ɗauke da wannan cutar. A jihar Kano ƙididdiga ta nuna mutum miliyan 1.200 suna ɗauke da wannan cuta a jihar Kano.